رمضان كريم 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 شهر.
Dan kafin 1960 branch ɗinsu har a Ghana suna da shi na wannan Nuruddin. Suna da rassa daban-daban a jihohi daban-daban. A nan arewa suna da suna a wurare da dama inda suke da ƙarfi irin nan Gombe da Jos. A nan Sheikh Abdulrahman a nan yake, da kuma suna da abin nan a Kaduna da sauran wurare, Funtua da sauransu. Na reshen wannan gari na Gombe an fara a 1970, aka kawo reshen, aka ce muku 1970 a nan Gombe. Kuma kusan tun lokacin aka yi ƙoƙarin kafa wannan masallacin. Around 1974 ko 6 aka buɗe wannan masallaci da nufin karantarwa da ilmantarwa, musamman a harshen Yarbanci. Duk da cewa arewa masallacin yake, a ce ai wanda suke kewaye da masallaci yayi ko 'ya'yan Yarbawa ma suna jin Hausa. Amma manufan da aka duba, musamman tun da gari ya ƙara girma, Gombe ya dawo headquarter, akwai baƙi da suke zuwa, ma'aikata da yawa daga ƙasashen Yarbawa wanda suke zuwa nan aiki, suna nan da yawa a nan Federal Teaching Hospital. Wasu ma'aikatan banki ne, wasu lauyoyi ne, wanda ba su da inda za su samu jin saƙon musulunci sai da harshen Yarbanci. To wannan shi yasa aka ce a tabbatar da wannan majalisi. Wannan majalisi da aka zo da yamman nan, akwai wanda manyan malaman wannan ƙungiya suke yi, suna yi da yamma ne, da dare bayan sallar isha a can makaranta ta Nuruddin, wanda shi ma ya daɗe tun wancan lokacin kafin ma a gina masallaci suna cikin wannan hidiman. To daga baya sai aka ce a samu na ɓangaren matasa, wanda su suka fara. Allah ya ji kan dan uwa marigayi Malam Ibrahim Alu Sheikh, wanda malam ya san shi, shi ya fara kafa wannan majalisi na matasa, farawa da tafsirin mata, har aka zo ake yin na maza da ake yi da yamma, wanda kuma da dare wanda suka samu dama kuma sai su je na iyaye da ake yi. Wannan shine a taƙaice na wannan ƙungiya. Bisa ga tsarinsu na samar da makaranti, Allah ya sa an samar da malamai da yawa. Daga ciki na san malam ya san wani ɗan uwa Dr. Sharafuddin, to shi ma a Nuruddin ya kammala islamiyyarsa. Ni ma a Nuruddin na islamiyya na kammala kafin na shiga boko, da sauran uwa da yawa. Muna roƙon Allah ta'ala, wanda suka kafa wannan ƙungiya, Allah ya saka musu da alkhairi. Malam da ya zo ya ziyarce mu a daidai wannan lokaci, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. La'alla wannan shine ziyarar farko da malam ya taɓa kawowa wa ƙungiyar Nuruddin a duk rassan sunna, kyautu zai haka. Allah ta'ala ya to banda Kano, to a Kano, to ai malam gida ne masa. A Kano dai na san masha Allah suna nan da nasu ƙoƙarin. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Saboda haka insha Allah za mu saurari jawabin malam a daidai wannan lokaci. A matsar da wannan saboda baki.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum. Yau muna 22 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo 1 ga watan 4, shekara ta 2024. Hakika na yi farin ciki da na kawo ziyara wannan masallaci na Nuruddin a cikin wannan gari na Gombe, kuma na zo tare da Profesa Rashid ɗan uwa yana ta zabga Yarabanci. Na ce ina ma na iya, da an yi ta ta ƙare yau. To amma laifin abokaina ne da muka taso da su a Kano suka ƙi koya mu, da kuma waɗanda muke haɗuwa da su a cikin ayyukan da'awa da muke fita ƙasashe daban-daban, sai dai in ji suna yi, ni kuma ba sa koya mu. Amma yanzu na yi zuciya ko kalmomi biyar sai na koya. Akwai abin sha'awa gaskiya a wannan addini namu da kuma wannan ƙasa tamu da wannan al'umma tamu, yadda Allah cikin ikonsa ya huwace mana malamai a ko'ina, masana fannoni daban-daban da suke ilmantar da mutane addininsu da kowane yare a cikin yarukan da muke da su a Afirka. Kuma alhamdulillah a Najeriya waɗannan manyan yarurruka guda uku, da Hausa da Yarabanci da Ibo, Suna cikin manyan yarurrukan da musamman guda biyu nan da aka yi amfani da su wajen yada addinin Musulunci da kafa shi. Kowa isan babban jihadin da Sheikh Adam Ilori yayi da littattafan da ya rubuta waɗanda su aka dinga koya mana Islamiyya, Al-Islam fi Nigeria da sauran tarihin Najeriya ɗin da kuma sauran abubuwa da ya yi na rubuce-rubuce. Yanzu haka akwai Ibadur Rahman suna rubuce-rubuce a Kano, kuma suna kawo littattafan da aka rubuta da nasa da kuma wanda almajiransa suka ci gaba da rubutawa cikin harshen Larabci da kuma harshen Turanci. Wannan ya nuna mana irin yadda addinin Musulunci ya samu gata a wannan ƙasa da kuma irin yadda malamai suka yi ƙoƙarin killace shi da kiyaye shi da kuma isar da saƙonsa a cikin kowane yare. Kuma alhamdulillahi, cikin manyan yarurruka na Najeriya da aka rubuce-rubuce a fannoni daban-daban, daga ciki har da tafsirin Alƙur'ani, yaren Yarabanci yana ciki. Ko in ka shiga wasu ɓangarori na software ma, za ka tara in kai searching ɗin manyan yare a Afirka, za ka samu yaren Yarabanci yana ciki. Wannan ya nuna akwai masu ilimi sosai da suke bunƙasa ilimi, domin darajar yare da ƙimarsa shine a saka ilimi a cikinsa. Idan za ka yi searching ɗin alwala a yare ka ga babu, kana searching akan sallah da yarenka ka ga babu, to dole ka tsallaka wani yaren domin ka koya da shi. Kuma ga mutanen Pakistan yadda suka yi amfani da yarensu, da India da Afghanistan, suka fassara kusan mafi yawan littattafan da ake amfani da su a duniyar Musulunci. Za ka samu tafsirin Ibn Kathir daga bangonsa zuwa bango, za ka samu tafsirin Ɗabari mai mujalladi 30 an mai da shi cikin wannan yaren. Za ka tarar da Fatahil Bari gaba ɗayansa da Albidaya wa Nihaya na Ibn Kasir gaba ɗayansa, duk wani babban littafi har Majmu'ul Fatawa na Shekul Islam mai mujalladi 37 an fassara shi zuwa yaren. So in kana buƙatar ilimi, an sauƙaƙa maka, ba sai ka sha wahalar koyan wani yare na biyu ba, za ka iya sanin abubuwa da dama a cikin wannan yare. To sannan haka kuma bayan wannan an san irin gudunmawa da jama'ar Yarabawa Musulmi suka bayar wajen bunƙasa harshen Larabci a Najeriya, wanda har yanzu daga cikin waɗanda suke da ƙwarewa a jami'o'i da makarantu a fannonin harshen Larabci za ka samu daga cikin wannan ɓangare ne na Yarabawa. Kaga wannan shi ma ci gaba ne ƙwarai da gaske. Sannan kuma wannan Nuruddin da aka kafa yanzu, shekarun da shi mala yake magana, in ba shi ɗin ba waye wannan shekarun? Ka gani ya ce 1970, to 1970 nawa kenan yanzu? 50 fa kenan ko? Ya kai 50 da wani abu fa, 54. To kaga in ba shi ba wa yake a lokacin? Kana mukalla. Eh, 1970, 54 kenan. To kaga shi ya sha miya sosai. Kuma da abin da aka yi shekara 54 ana yin sa, kai ka san wani abu masu yin sa ba su ɗauke shi da wasa ba. Kuma a ce har yau yana nan, kuma har yau ana yi, to in ba addini ba, ba abin da zai samu wannan gatar. To da haka waɗanda suka kafa wannan masallaci da wanda suka kafa wannan makaranta, muna musu addu'a. Waɗanda suka rasu, Allah ya ji kansu, ya musu rahama, Allah ya kai rahama kabarinsu, ya sa Jannatul Firdaus makomansu. Wanda kuma suka ɗora yanzu suke yi da irin wannan, yanzu misali, ai abin alfahari ne ka kalli wannan babban profesa ka ce a hannunka ya karatun Islamiyya, daga nan ya faru asasi. Wannan kaɗai in aka kalli wannan ma ya isa a tafawa Nuruddin a yi mata kabbara. Wannan ɗaya daga cikin product ɗinta ce. Wannan kaɗai ya isa, ko ba a ce komai ba, ga Professor Rashid ya ce a nan ya karatu, ai shi kaɗai ya isa a yi kabbara, a tafa, a yi addu'a ga wanda suka asasa. Ko shi kaɗai, balle irinsa suna nan dubunnai waɗanda kuma daga wannan makaranta aka assasa su, suka tafi suka ci gaba da karatu har suka zama abin da suka zama. To kun ga ashe ilimi shine tushen gina al'umma. Shi yasa da Allah ta'ala ya wahayin Qur'ani aya 6,036, amma bai saukar da su gaba ɗaya ba, sai ya saukar da aya 5. Yace: "Iqra'a bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al insana ma lam ya'lam." Wannan ayoyi biyar sai suka ce ai karatu. Iqra fi'il amrin majzum, alamatu jazmihi as-sukun ala akhirih, wal fa'il damirun mustatir taqdiruhu anta. Qum iqra, tashi kai karatu. Kenan ashe duk al'umma da bata karatu ta mai da kanta baya.
Allah ya yi karatu, ya zo ya tarar ana laifuffuka, ana sabo, ana kaza, sai ya ce ai karatu. So da karatu ake gyara al'umma. In ba a yi karatu ba, kuma karatun nan bai ce na sallah ko na azumi, sai ce iqra bismi rabbika. Ko mai zaka karanta, ka karanta shi bismi rabbika. Waye rabbika? Allazi khalaqa, khalaqal insana min alaq. Sai aka shiga ilimin biology. Iqra wa rabbukal akram. Kai karatu, mahaliccinka mafi karamci ne. Zaka karanta kuma ya ganar da kai, ya fahimtar da kai, kuma ya sa maka albarka a ciki. Man arada duniya fa alaihi bil ilm, wa man arada al akhirata fa alaihi bil ilm, wa man arada huma fa alaihi bil ilm. Mai son ya samu duniya yayi karatu, don duniya tana cin karatu. Mai son lahira yayi karatu, domin lahira tana cin karatu. Mai son duka biyun ma yayi karatu, domin duniya da lahira tana cin karatu. Tama mutane sai suka kasu huɗu. Rajulun yadri wa yadri annahu yadri wa zalika alimun fas'aluhu. Mutumin da ya sani, ya san ya sani, wannan malami ne, ku tambaye shi. Wa rajulun la yadri wa yadri annahu la yadri wa haza jahilun fa'allimuhu. Da mutumin da bai sani ba kuma ya san bai sani ba, to wannan jahili ne mai neman ilimi, ku ilmantar da shi. Wa rajulun la yadri wa la yadri annahu la yadri fa haza ahmaq fajtanibuhu. Mutumin da bai sani ba, bai san bai sani ba, jahilta fa'adaita al-uluma wa ahlahu, kazaka yu'adi al-ilma man kana jahilu. Idza kunta lan tadri wa lam taku billazi yusailu man yadri, fa kaifa idzan tadri? Walau kunta tadri aw tadarraita lam takun tukhalifu man yadri ala ilmi ma yadri wa anta la tadri. Zaka mutumin da bai sani ba, bai san bai sani ba, yana da wahala. Wa qala al-hamiru al-hakimu yawman law ansafa ad-dahru ana arkabu li'annani jahilun basitun wa sahibi jahilun murakkabu. Wai jaki ne, mai jaki ya hau ya kai shi gona, sai jakin ya yi waƙa a yaren malaman adab, ya ce gaskiya ba a kyauta ba, ya kamata in na kai mai jakin nan gona, shi kuma a ɗoro ni ya dada ni gida. Jakin ya ce domin ni ban sani ba, na san ban sani ba, shi ko mai jakin bai sani ba, bai san bai sani ba, da haka shi jahilun ne basit, wannan jahilun ne murakkab. Wa rajulun yadari wa la yadari annahu la yadari fa haza gafilun fanabbihuhu. Da mutumin da ya sani, ya sani, yana da sani amma bai san yana da sanin ba, to wannan gafalalle ne, ku dan faɗakar da shi, ku tashe shi, bacci yake yi. Saboda yana da ilimi amma bai san amfanin ilimin ba, aka ce to wannan bacci yake, a tashe shi. Inna Allaha qassama al'alama qismain, qismun ya'lamun, qismun la ya'lamun. Fa awjaba 'ala alladhina ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamun, wa awjaba 'ala alladhina la ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamuna, wa awjaba 'ala alladhina ya'lamuna an yu'allimu man la ya'lamuna. Saboda baka da uzuri yanzu a duniyan nan ka je wa Allah ka ce baka da sani. Ko dai kana da sani ko baka da sani. Mai sani Allah ya ɗora masa aiki, mara sani Allah ya ɗora masa aiki. Wani aiki Allah ya ɗora wa masana? Su sanar. Wani aiki Allah ya ɗora wanda ba sani ba? Su koya. Yasa ce fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota sani in ba ku sani ba. Komai akwai wanda ya san shi. Wala yunabbi'uka mislu khabir. Saboda haka ilimi shine al'umma, shi yake raya al'umma, shi yake ɗaukaka umma, shi yake martaba al'umma. Shine Allah ta'ala ya ce hal yastawi alladhina ya'lamun wal ladhina la ya'lamun. To ai masu sanin ma da masu sanin ba su daidai ba, balle ko masu sani da jahilai. Wani mai sanin ma wa fawqa kulli zai ilmin alimun, wani mai sanin ma akwai wani mai sani sama da shi, to balle wanda bai sani ba kwata-kwata. Saboda haka muna godiya ga wannan ƙungiya ta Nuruddin da ta tashi take ilmantar da mutane ilimi, kuma sannan ta haifar da manya-manyan daktoci da furofesoshi waɗanda su ma suka zo tun ana koyar da su har su ma sun zo yanzu ma suna koyarwa. To wannan ilimin da aka yada, Allah ya saka mu waɗanda suka kafa wannan jam'iyya ta Nuruddin da alheri. Allah kuma ya ci gaba da yada addinin musulunci ta hannunmu, ta kanmu, kuma Allah ya tabbatar da mu a musulunci, ya mana albarka da zuriyarmu, ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya da fahimtar juna da kuma wato rayuwa mai kyau cikin tattalin arziki da zaman lafiya da alkhairi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ta'ala ya saka wa malam alkhairi bisa ga wayannan nasihu masu ɗimbin tsada da malam ya yi mana. Insha Allah na ganin saboda lokaci a biyu ya rage, insha Allah a madadin al'umman musulmi, musamman masu magana da harshen Yarbawa na wannan gari, za su gayyaci shi sarkin musulmi a wannan sarkin Yarbawa ya yi wa malam godiya na musamman akan wannan munasaba kafin a wani rufe mana da addu'a.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ɗan uwa Malam Aminu Daurawa, muna ma salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna godiya ga Allah da Allah ya sa ka tattaki ka shigo cikin wannan masallaci. Bane in mutum ya bi tarihinka da kuma yadda ke gudanar da harkokinka, an san zuwanka nan ba zai zama abin mamaki ba ne. Tunda kullum kai me ka saka a gaba yaɗa addinin musulunci shi ne abin da muka gane, wanda shi ne wanda ka sa a gaba kake yi. Kuma duk inda ka je kakan faɗi gaskiya, ba ka tunanin ko me zai biyo baya. Allah ya sa dugaduganka su tabbata a kan hanya madaidaiciya. Mun ma godiya, muna ɗan Allah ya sa mun haɗu da kai. Akwai wanda suka faru a jihar Kano wanda za mu yi lokaci kaɗan a kai, wanda ya faru ne da saboda ka riƙe gaskiya kuma kana son al'umma su ya zama su gyaru. To, ma Allah godiya, kuma mun yi godiya. Abu ya faru, mai girma gwamna ya magana, ka yi fushi, amma kuma an baka haƙuri ka yarda. Wannan alama ne na mumini na ƙwarai. Muna son bayan ka yarda ɗin ka ɗauka kamar bai faru ba abin da ya ɗan wakana ɗin, domin shi ma gwamna ɗin ni ban taɓa ganinsa ba, amma dole ne a mar uzuri yadda Yahudawa suke son su tafiyar da duniya yanzu da kuma yadda suke son a kai akalan zukatan abunan youth na ƙasa, matasa na ƙasa. Allah sa kai ma ka sani, ba sai na faɗa ba. Matasa irin wannan za a ɗan bi su da lallashi da kuma ka ɗan tsanantawa ɗin, amma tsanantawa ɗin kar yayi yawa, kar su fanɗare. Wasu akwai wanda suke jira su koma the other side, sannan sun koma the other side a fara ingiza su kuma suna kamar mu ba malamai ba ne, amma kamar yadda ake faɗi, is better your enemy is from inside and peace outside than for your enemy to be outside and peace inside. Subhana rabbika rabbil izzati. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To, sarki, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya tabbatar da abin da shi ne alkhairi, malam Allah ta'ala ya ci gaba da ba da nasara. A duk abubuwan da suka faru, kawai mu dama imanin mu shine la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Kuma mun ga alamomin da yawa. Insha Allah, Allah ganin Man Nasir, zan kira Man Nasir ya rufe mana. To, akwai Malam Muhammad Nasir Din Abdulrahim zai rufe mana da addu'a. Malam Nasir Abdulrahim shi ma product ne na makarantar Nuruddin. Yanzu lecturer ne a nan Islamic Studies, hafizin Qur'ani ne, takhassusinsa Qur'an wa ulumuhu. Ya gama jami'ar Nijar, yana dab da kammala PhD ɗinsa yanzu a Sokoto. So tare da shi muke yawancin bana nan shi yake wakilta ta, kwanaki da na ɗan yi tafiya shi ake ta ji a rediyo yake abin nan. So insha Allah zai rufe mana da addu'a.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، يا ذا الجلال والإكرام، يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.